Kaga buƙata ta ta farko ita ce, ba dan da a salafiya ba ko da Abuja zan yi gida. Nawa gida yake a Abuja? Irin gidan nan na miliyan 200 ne zai kasance a Abuja. Kaga buƙata ta ta biyu, tun za a kera mota, ni kadai za a kera duk duniya, ba wanda zai hau irinta. Sannan ta uku shine zan hau helicopter. To ina da irin wannan buƙata, amma duk na haƙura, ni ma na da ake wa da'awar. To kai kana tunanin a biya wa waɗansu buƙata don a shiga gari ana cewa malaminmu ya samu kuɗi yana taimakon mutane. Abdurrafi'u nan sai da ya zaunar da wani cikin ku ya wayar mishi da kai, ya matsa wai wani yana so wai a kawo shuri na, wai ya samu kuɗi, a ya samu makaranta, a wai Malam Albani ya biya mai. Sai da Abdurrafi'u ya ce, kai eh, cikin ɗaliban Darul Hadisi kaga Malam Albani ya taimaki wani ya tafi makaranta? Ya ce a. Ya ce ka kwantar da hankalinka, ba zai taimaka wa kowa ba. Wannan ita ce gaskiya. Duk wanda bai fahimce ni haka ba ko kowaye ya fahimci kuskure. Wallahi jama'a, duk cikin ku ku auna, a makarantar nan akwai wanda na taba ba jali? Ni na san ban taba ba kowa jali ba. To duk duniya ma ban taba ba kowa jali ba. Shikenan kawai. So kar wani ya yaudare ka. Yanzu abin da muke ƙoƙari shine muna ƙoƙarin tabbatar da waɗannan abubuwan ne. So tabbatar da waɗannan abubuwan ba za su ba mu damar miyo mutane yadda suke buƙata. Su mutane suna ganin mutumin da ya samu kuɗi ne, a matso zan aurar da 'yata ya taimaka mini, zan yi kaza a taimaka. A'a, ni kaina yanzu zan aurar da 'yata, ba abin da zan yi mata. Dan yadda zan kai ta gidan miji, ba abin da ya shafe, don ita talaka ce. Ni kuma da nake da kuɗi kuma nawa ne, ba nata ba ne. Shine matsalar. Duk abin da ya lalata mu ko al'ansab, wane dan wane, duk da haka suka kashe mu. Wani dattijo a Potiskum ya sai mota an sa "Wane and Sons", ba dan boko bane. Ya ce me ake nufi? Aka ce wane da 'ya'yan shi. Ya ce a ƙarya.